Da farko, ya sunanka?
Sunana Yusuf Abdulkadir Alkali. To, matsalolin shaye-shaye ga al'umma abu ne zan ce yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin matasanmu maza da mata sun yi engaging kansu cikin wannan munanar ɗabi'a, wadda ɗabi'an nan abu ce mai tattare da illa fatinin lahiyarsu, wurin bautar Ubangijinsu da kuma zama yanayinsu cikin al'umma. Domin a iya gwargwado iya sanin abin da ni ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, idan mutum ya mai da kansa yana shaye-shaye, to zan ce zai iya losing relevance ma a cikin society. Domin ko future ambition ma bai da. Za ka gan shi ko a gidansu ko a cikin unguwa ba a bashi wani girma. In shawara ake nema, ko nemansa ba za a yi ba. Za ka ga kowa ya tabbatar saboda an san cewa ya riga ya fara samun matsala a rayuwa. Sannan daga ƙarshe kuma in ce dai takan taɓa lafiyar jikin mutum, kuma takan taɓa ƙwaƙwalwa. Daga nan har ka ga mutum an fara kai shi wurin psychiatric, da can a fara ɗura mai allurori, a fara mai tunanin a fara mai rehabilitation programs domin a dawo da shi cikin hayyacinsa. Domin kwata-kwata gaskiya hanyar nan da ake bi ta harkar shaye-shayen nan a kula sosai, domin gaskiya matasanmu sun engaging kansu a wannan al'amuran yanzu. Sai an tsaurara sosai, both gwamnati da iyaye da kuma shugabannin hukumomin al'umma.
Malam, da farko ya sunanka?
Sunana Shamsuddin Garba, ina aiki a Immunization Unit, Wamakko Local Government.
Ya. Malam Shamsu, kada za ka iya faɗa mana illolin shaye-shaye ga al'umma?
Illolin shaye-shaye ga al'umma a so many, yana da matsaloli sosai da yawa. Na ɗaya dai, illolin shaye-shaye yana karya tattalin arziki sosai, tattalin arziki yana karyewa sosai, sannan yana sa hauka, yana sa dirtiness, kaga mutum na zama da dauɗa, da ka san shi lahiya lau, amma daga ya fara shaye-shaye za ka gane da dauɗa, very dirtiness. Sannan in ma bai sa ka komi ba, at the last in ka kai munzulin za ka yi aure, sai ka yi aure kaga ana ta yawo asibiti cewa ba a haihu ba. To duk illolin waɗannan shaye-shayen nan na waɗanda an kai tun da kurciya, idan aka yi aure sai kaga an ƙi samun haihuwa. So shaye-shaye yana da illoli sosai, musamman ga youth, ga ma kowace irin al'umma.
Kamar dami-dami shaye-shaye ko kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ke haifarwa ga al'umma?
To, da farko kamar yadda na ma bayani ga waɗancan, illolin shaye-shaye yana kawo rashin mutuwar sashen jiki, yana kawo shi, sannan yana kawo insomnia, makabta, sannan yana kawo skin inflammation, yana kawo shi, sannan na haɗa ma yana kawo dirtiness, sannan yana kawo laziness, ka kasa zuwa ma ka samu aikin da za ka yi, ka gane? Sannan yana kawo ka ɓata lokacinka ga banza. Idan aka yi shaye-shayen sai ka ga an kasa zuwa a yi wani abu, ko da rasuwa aka yi maƙwabta, idan aka yi shaye-shayen sai ka ga an kasa zuwa a yi attending ɗin wannan jana'izar da za a yi.
Malam, da farko ya sunanka?
Assalamu alaikum. Sunana Umar Muhammad.
Ko za ka iya mana bayani game da illar shaye-shayen miyagun ƙwaya ga al'umma?
Sha'anin shaye-shaye sha'ani na wanda yake da gurɓatattar rayuwa ga mahi yawanci samari da 'yan mata waɗanda suka ɓata kansu ga irin abubuwa waɗanda bai dace ba. Shaye-shaye matsala ta mai girma, sai wanda Allah ya ƙaddara ya hita ciki zai iya hita daga ciki. A tunanina yanzu.
Da farko ya sunanka?
Sunana Abba Galadima Durba, State Coordinator na Albino Foundation da jihar Sokoto.
Masha Allah. Ko za ka iya mana bayani game da illar shaye-shaye ga al'umma?
To, babbar illa ta kam shaye-shaye, wadda kowa ya san a buɗe take. Duk wanda a ɗan kirki, ɗan mutunci, to ba mu buƙatar a gane shi yana shaye-shaye. Kuma shaye-shaye yana da illa ƙwarai da gaske. Yau an ka gane ka kana shaye-shaye, baka da wata daraja ko wata kima ga jama'a, kuma ba a yarda da kai. Kuma duk wani abubuwa na alheri sun ka taso ana shakkun a saka, saboda ganin aka yi Ka zama malalaci mai shaye-shaye gaskiya.
To kana ganin waɗanne abubuwa ne yake haifarwa?
To abubuwan da ke haifarwa suna da yawa. Na ɗaya dai akwai matsalar su iyaye na ba da tarbiyya ta gari. Kuma akwai matsalar in iyayen sun ba da tarbiyya a san shin ɗanka ka ba shi tarbiyya, ka kai shi makarantar boko ko ka kai shi ta Allah, shin ya abokani ne suke? Abokani ne na ƙwarai na? Sannan ya dangantaka ta da jama'a take? Saboda so da yawa kaka ba ɗanka tarbiyya, ka samu wasu al'umma su zo su ɓata maka shi. So don haka sai an dibi relation ɗi ne, dangantaka ta tsakanin ne da jama'a. Shin makaranta da yake yana tare da mutanen ƙwarai, yana tsayawa ya yi karatu, shin daga gida an ba shi tarbiyya mai kyau? To duk waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin farko dai gaskiya babu abin da kai tarbiyya. Duk wanda adda ɗa ne ya kasance ya ba shi kyakkyawar kulawa, ya ba shi tarbiyya ta ƙwarai, kuma ya roƙi Allah ya shirya mai. Gaskiya shi a babbat abubuwa na kulawa. Sannan in Allah ya ƙaddari kuma mutum ya samu karatu, yana da kyau ya samu aikin yi. Talauci yana ɗaya daga cikin abin da ka kawo matsaloli ga rayuwa. Shi ka sa wasu sun yi karatun sun ƙare babu aikin yi. Shi yake kawo ɗan hali, shi yake kawo kau da tunani, mutum ya ga cewa gashi ya yi karatu ya ƙare babu aikin yi. Sai nazari ya shigo mishi, sai ya samu miyagun abokanai sai su rinƙa ba shi shawara cewa a'a wane ai in kana shan wanga abin zai rinƙa kaudan maka da tunani, ka rinƙa samun relax ga rayuwarka. To ta nan in an samu miyagun mutane sai su kauda maka, sai su kauda tunani, sai mutum ya faɗa harkar shaye-shaye. Amma dai in Allah ya so in ga harkar yi, ban ga abin da zai sa mutum ya faɗa shaye-shaye ba. Gaskiya rashin harkar yi tana ɗaya daga cikin abin da contribution na mutum ya faɗa shaye-shaye.
Masha Allah, mun gode samu.
Allah ya shirya san muna.